Okay. So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da za ka yi rijista da website ɗin ngrok, ma'ana kamfanin su na can website kenan. Okay. So yadda za ka yi rijista da su free, sannan kuma ka samu auth token ɗinsu. Okay. So shi ma dai wannan duk free ne. Kamar yadda kuka sani cewa auth token ɗin da kuke gani, kusan in ce muku kamar like port ɗin nan da ake faɗi na ngrok wanda ake amfani da shi. So wanda sai ka buɗe hotspot sannan za ka yi amfani da ngrok. Okay. So yanda za ka bi ka sauke ta lafiya lau, ka yi rijista free, kuma sannan ka samu auth token, saboda kun san akwai command ɗin da so ko kuma in ce tools ɗin da idan har za ka run su tafi, so sai ce ka sa auth token ɗin nan. Okay. So wannan hanyar za ta sauƙaƙe maka ta yanda za ka bi ka samu auth token lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Okay. So amma idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna mana subscribe, kan nan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kana tare da mu, sannan ka danna alamar like. Okay. So mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kamar yadda kuka sani, a ngrok kusan abin nan ne wannan wanda zai baka damar kai hosting din so domain ɗin nan a one platform ne like machine wanda zai baka damar da za ka yi hosting din machine ɗinka, wanda zai baka allow din, okay, so HTTP wanda za ka samu open port ɗinka, ko kuma in ce port ɗin da suke naka wanda za su stay online. So okay, so za ka iya zuwa nan ciki ka rubuta what is, okay, what is ngrok. Okay, za ka ga ga yanan gwarin. Ngrok is a platform application enable developer of menene involves a local development server, so server to internet with minimal effect. Okay, so kun gani, the software make your locally host web server appear to menene hosted. Okay, so kun gani kamar da na faɗa muku, so web server ne wanda zai appear din hosting ɗinka on the abin nan subdomain ɗinka like of ngrok.com ɗinka. Okay, so meaning that no public or domain name on the local machine of the needed is needed. Okay, so zaka ga duk ga yanan guraren sun baka shi lahiya lau, what is ngrok. Zaka iya bincike akai in ma baka san menene ngrok ba akai. Okay, so ga dai nan zaka danna ngrok.com kamar haka. Za mu rubuta ngrok. So da mun danna ngrok, za mu danna login cikin su na farko wanda su kawo mu. Okay, so kamar yadda kuka gani nan guraren, za ku ga ga yanan HTTP port ɗin can, ga can port 80. Okay, so yanzu za mu shiga kamar wannan ya yake. Ok, sign up for free ɗin da kuke gani. So za mu shige shi kamar haka shi. Ok, so da kun zo ku shige shi kuma da mun shiga zai kawo mana fuska kamar haka wadda kuke gani. Ok, so zai ba mu damar da za mu yi registration a ciki. Ok, so nan za ka sa email ɗinka, sannan nan za ka sa password ɗinka, amma password ɗinka ya wuce ƙwara shida zuwa ai ƙwara takwas. Ok, so a ƙwara takwas ɗin nan ka haɗa da number. Idan ka tashi bayan ka gama wannan registration ɗin naka, za ka danna sign up ɗin nan. Ok, so ni da yake ina da register a ciki, hakan zai sa ba zan abu na ɗinku ba, ko na sa email ɗina ba zai bani abu na ɗinku ba. Ok, so amma dai da yake na riga na yi register da abu na ɗin, amma da ku yanzu ku yi kuna yin register zai wuce directly zai buɗe muku. Ok, so ni already I have account. Ok, so yanzu zan je in sa su kamar haka. Ok, so da na sa za su buɗe mu. Kun ga ya min login now. Ok, so kun gani ga na buɗe mun. Za ku ga ga tunnels ɗina nan, ga abu na ɗin. Ok, so bari nuna muku abu mai muhimmancin da na ce zan nuna muku a ciki. So kun ga your abu nan, your auth token. So wannan auth token ɗin zai baka dama ne kusan in ce maka yanzu zaka iya zuwa ka sa what is auth token ka gani. Shine wanda zai baka dama ka yi, kusan akwai wannan wasu tools ko command, okay, tools wa'inda za su tambaye ka, sai sun tambaye ka your auth token ɗinka. Okay, so your auth token ɗinka, saboda akwai abin da kamar phishing ɗin da in ka tura ya maimakon ya zo maka ta hanyar cikin wai abu na ɗin naka direct ko Termux ɗinka ko wani abu naka.
Okay, so sai ya yi connecting da wannan abin ɗin naka, ngrok ɗin nan naka, kuma abin nan ya kasance yana da redirecting akan, okay, your abin nan auth token ɗinka. So hakan zai bada damar da zaka samu wannan abubuwan naka. Okay, so kun ga yanan da yanzu gashi nan a ciki. Yanzu da zan danna ma abin ɗin nawo, za ku ga gaya can ya zai bayyana a ƙasa. A gani, your auth token. So again is your personal auth token, use token. So yanzu da zan yi ƙasa a nan ƙasa nan haka, za ku ga auth token ina, abin ɗin nawa kenan. So port ɗin da ke aiki a kai nawa kenan. Okay, so wannan shi zai bani damar da zan je in saita abin ɗin nawa. Okay, so hanyar da zaka bi kenan ka saita idan har kana da abin nan a kai. Okay, so wannan da kuke gani, token ɗin nan, wallahi yana da matuƙar amfani. Auth token ɗin nan ba akwai command ɗin da duk ba za su zo muku ba, za su taɓa yi muku wallahi sai da shi. Okay, tools za ku yi mamaki wallahi. Ku riƙa amfani, ku samu ku buɗe abin ɗin nan, wa'inda ba su buɗe ba, wanda kuma suka buɗe lafiya lau ne. Okay, so hanyar da zaka bi kenan ka saita a ngrok ɗinka kuma ta yi hosting da server ɗinka, wato ma'ana ka samu local server ɗinka na ainihin kanka kenan. Okay, so hanyar da zaka bi kenan. Okay, so mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi da Mobison TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku mu tabbatar da cewa eh lallai kuna tare da mu. Okay, so mun gode. Okay.